Shugaban ƙasa General Darme Abdurrahman Tchiani ya ba Firaminista Ali Lamin Mohammed Zein wani cikakken iko na tafiyar da gwamnati kai tsaye da kuma lamuncewa akan gyara duk wata ɓaraka da take kunno kai a cikin ministocin ƙasar a kowane ofishi. A wata takarda ta musamman wadda take ɗauke da sa hannun shugaban ƙasa, ta bayyana cewa Firaministan Ali Lamin Mohammed Zein a yanzu yana da cikakken iko da ƙarfin tafiyar da duk wasu ministoci na faɗin ƙasar, wanda wannan zai taimaka wajen samar da hanyoyi daban-daban da toshe duk wata ɓaraka wadda take kunno kai a cikin ofisoshi daban-daban na ƙasar. Firaminista dai matsayin shi shine shugaban gwamnati ko jagora, wanda yake ma kowace ministoci na kowane fanni iso zuwa wajen shugaban ƙasa. Wato a taƙaice dai kowane minista a ƙasar a ƙarƙashin kujerar firaminista yake. A halin yanzu kuma firaministan ya samu wani cikakken iko bayan da shugaban ƙasa ya lamunce mai akan ba shi cikakken iko na sasanta kowace irin rikice-rikice da kuma warware kowace irin matsala, musamman ma wadda ta shafi matsatsalin kuɗi da kuma irin wasu rikice-rikice da suke kunno kai a ofisoshi daban-daban na ministocin. Akwai abubuwa da dama wanda ba sai an hoto an bayyana ba. A ofisoshi wanda suke cikin gwamnatin CNSP, akwai ofisoshin da suke buƙatar gyara, wasu kuma garan bawul, wasu kuma sasanci ne ake buƙata, wasu kuma ana buƙatar a samu cikakken fahimtar juna domin a ci gaba da tafiyar da aiki kai da kafaɗa kamar yadda ake tafiyarwa tsakanin gwamnatin ƙasar da al'ummar ƙasa. Wannan shine babban dalilin da ya sanya shugaban gwamnatin ya amince ya ba firaminista wannan cikakken iko, ko kuma ya lamunce mishi akan cewa ya yi wannan aiki, kuma firaministan akwai alamun cewa zai iya, domin shugaban ƙasa yana da cikakken yarda da yaƙini akan cewa wannan abu ne mai sauƙi idan aka diba da irin ƙwazon da ya nuna lokacin da ya zo wannan kujera ta firaminista a cikin ƙasar a shekarun 2 da suka gabata, lokacin da gwamnatin ta CNSP ta hau kan karagar mulkin ƙasar. Firaminista baya da shugaban gwamnati da yake akwai ministan, wato ministan kuɗi ne a ƙasar, wanda wannan yake nuni da cewa mutum ɗaya ne yake janye da ragamar ofisoshi guda biyu a ƙarƙashin shi. Kuma duk da haka firaministan ya nuna ƙwazo da ƙwarewa. A halin yanzu kuma ya samu cikakken ci gaba, ko za a iya cewa wani aiki na musamman wanda shugaban ƙasar ya bashi. Shugaban ya tabbatar da cewa wannan aiki firaminista Ali Lamin Muhammad Zani shi kaɗai ne ya cancanci wannan aiki, kuma duba da yadda yake da kyakkyawar alaƙa da dukkanin ministoci na ƙasar ta kowane fanni, firaministan akwai alamun cewa nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan zai magance kowace irin rikici da kuma kawo ci gaba ƙwarai da gaske a kowane fanni na ofisoshin ministocin gabaki ɗaya a cikin ƙasar. Wannan mataki za mu iya cewa karo na farko shugaban ƙasa ya bayar da shi ko kuma wannan dama ga wani firaminista. Idan muka waiwaya 'yan kwanakin da suka gabata, an yi ta yaɗa gutsuri tsoma a kan wasu labarai marasa asali bare tushe da ƙoƙarin shafa ma firaministan kashin kaji. Sai dai kasantuwar cewa mai gaskiya Allah yake mishi yaƙi. Da rana tsaka shugaban ƙasa ya nuni da cewa wannan abu da ake yayatawa abu ne wanda bai yi asali barantana tushe. Domin wannan manuniya ce wadda take nuni kai tsaye firaministan ɗan gata ne, kuma jarumi ne sadauki wajen tafiyar da aiki ta kowane fanni. Hakan ya sanya ya samu cikakkiyar yarda daga shugaban ƙasa shi karan kanshi. Al'ummar ƙasa na jamhuriyar Nijar su dama ba a maganar su. Tuntuni suka nuna lamuncewarsu ga wannan firaministan, kuma an yarda da cewa mutum ne mai dattako. Za mu iya cewa kyan ɗa ya gaji uban shi. Wannan kalma ta yi aiki ba shakka akan Firaminista Ali Lamin Muhammad Zain. Domin za mu iya cewa marigayi Baba Tanja shine muke gani sanye da wannan hular, da sabon suna da sabuwar huska. Wannan ya sanya al'ummar ƙasar ta Nijar suke nuna goyon bayansu da cikakkiyar yarda da yaƙini akan cewa ba a yi zaɓen tumun dare ba, kuma an ajiye ƙwarya a gurbinta. Wasu 'yan Nijar masu bayyana cewa firaminista a halin yanzu babu wani matsayi a Nijar wanda ba zai iya ja ba. Har ma wasu 'yan Nijar suke nuni da cewa duk lokacin da General Darme Abdurrahman Tchiani ya kammala mulkin shi ya ji yana buƙatar hutu, to ba shakka za mu ɗauko Firaminista Ali Lamin Muhammad Zain mu dasa shi daga inda General Darme Abdurrahman Tchiani ya tsaya, domin ya ci gaba da jan ragamar ƙasa ya kai mu babban matakin da shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ya dakata, domin wannan shine buƙata.
Kasantuwar cewa duk masu yayata wannan labaran marasa asali bare tushe, mutane ne wanda suke ƙarƙashin inuwar siyasa, kuma bishiyar demokaradiyya ta yi musu rana, ita ta gina su suka ci 'ya'yan demokaradiyya suka ƙoshi. Kasantuwar yanzu shukar demokaradiyya ta bushe a ƙasar, shi ya sanya suke so su ga duk wani mutum wanda yake cikin tawagar CNSP, wanda ake mishi kallon jarumi sadauki marasa matsala ko laifi ga fuskar 'yan ƙasa, suke ƙoƙarin su ga sun ɓata shi ta kowane fanni domin rage mishi kima ga al'ummar ƙasa. Amma Allah ne ya ce duk wanda ya ji tsoron shi to ya isar mishi. Shi kuma Firaminista Ali Lamin Muhammad Zain mutum ne wanda sam duniya ba ta gaban shi. Makusantan shi da wanda suka yi zama da shi da kuma wanda suke da tarihin shi su ne suka bayyana haka. Kuma duk mai tantama ko shakka, tarihi ba ƙarya ba ne. Ya je ya bincika ya bibiya tun lokacin mulkin tsoho Baba Tanja, ya je ya bincika lokacin ma ai ministan kuɗi ne, kuma babu wani ofishi wanda za a iya yin badakala wanda ya fi wanda ya fice ministan kuɗi. Amma a ofishin shi ko sisi ko taro ba a taɓa rawaitowa cewa ta ɓata ba a ƙarƙashin jagorancin shi. Saboda haka a yanzu lokacin da ƙasar mu take cikin yanayi na fita daga cikin kowace barazana, babu yanda za a yi a nemi kuɗi a rasa daga ofishin firaminista. Saboda haka muna yi mishi fatan alkhairi.